Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Yanda yau kuma ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Kasancewar yanayin jiki da jini. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Na ce Hauwa ai dole Anti Murja ta yi kuka. Uban ‘ya'yanta ne fa, kuma ta cutar da shi sosai, ta yaudare shi. Ya ɗauki amana da yarda ya bata, amma ta zalunce shi, take aikata fasikanci a gidan shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Hauwa ta ce to Allah ya shirye ta, Allah ya sa mutuwa ta zama mata silar shari'a, abin da kuma ya bari Allah ya raya su. Hawaye na share tare da faɗin amin ya Allah. Mun jima tare da ita muna fira, nan take bani labarin tsakaninsu da yaya Aminu. Sun fahimci juna sosai, amma kuma tana jin tsoron aurensa domin tana gudun kada ya zo ya kasa biya mata buƙatarta. Kwantar mata da hankali na yi, na ce mata, Hauwa, insha Allahu ba za ki sami matsala ba. Ina ji a jikina yaya Aminu ya sami lafiya. Ki aure shi da kyakkyawar manufa, ina sa rai in Allah ya yarda ba za a sami matsala ba. Ta ce min to shikenan Sa'ida, ki taya ni addu'a akan al'amarin. Na ce in Allah ya yarda Hauwa, zan taya ki addu'a sosai sosai. Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya, Hauwa ta amsa da amin ya Allah ƙawata. Duk da na san ba a gurina yake ba, amma sai da na zauna zaman jiransa domin na shaida masa uzurina na zuwa gaisuwa gidan Alhaji Nura. To ina zaune a falo har kimanin 10:30 na dare bai dawo ba. Miƙewa na yi na nufi bakin windo domin na duba na gani ko ya dawo yana ɗaki. Domin wani lokacin haka yake yi mani. Sai ya dawo amma ba zai shigo ya yi min sallama ba. Sai dai da safe idan zai fita. Bayan na buɗe labulen windon na leƙa, sai na ga dukkanin motocinsa suna nan. Alamu ya nuna cewa ya jima da dawowa. Girgiza kai kawai na yi, na saki labulen windon ɗakin, na nufi ɗakina domin na kwanta ko na sami natsuwa. Amma a zahirin gaskiya al'amarin yaron ya fara damuna. Washe gari da safe da wuri na tashi na shirya tsaf, na zauna a falo domin jiran shigowarsa. Cikin shiri ya shigo min tsaf, ya shirya cikin ƙananan kaya, amma sam fuskarsa babu walwala. Daurewa ne na kauda ɓacin raina na gayar da shi cikin sakin fuska. Ya amsa yana gyara wuyan rigarsa tare da faɗin za mu je asibiti ni da Jamila. A natse na ce da shi me ke damunta? Ɗan ya matsa fuska ya ce da ni zazzaɓin dare take yi, sai kuma kasala da rashin ƙwarin jiki da yake damunta. Na ce masa ayya Allah sarki, Allah ya bata lafiya, ya amsa da amin ya Allah. Yana ƙoƙarin fita sunansa na kira ya ja ya tsaya yana kallo na. Na ce masa ina so zan je gidan gaisuwar nan ne. Shiru ya yi bai bani amsa ba, yana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Na ce da shi ka ga yau sadakar bakwai, zan sami mutane sosai, sai mu gaisa da su, na yi musu ta'aziyya. Cikin takaici ya ce da ni, ke yanzu idan aka ce ki je gaisuwa gidan sai ki je? Raina a ɓace na ce da shi wace irin magana ce wannan? Ko babu komai babu haihuwa a tsakanina da shi, ai akwai alaƙar aure. Alaƙar aure ta haɗa mu da shi. Kuma kada ka manta da irin hidima da ɗawainiyar da mutumin nan ya yi da mu ni da Gwaggo. Wannan mutumin bai cancanci wulaƙanci ba. A harziƙe ce da ni ke komai ƙabali da ba'adin da zaki kawo ba zan barki ki je gaisuwan nan ba, matuƙar ni ne zan baki umarni ki bi. Idan kika yi masa addu'a daga gida ma ya isa.
Yana gama maganar ya fice daga ɗakin abinsa. Rasa bakin magana na yi kawai, na tsira ma guri guda idanu ina mamakin al'amari irin nasa. To ashe Jamila ciki ta samu, Khalid bai sani ba, sai bayan sun je asibiti likitan ya tabbatar musu da haka. Khalid ya yi farin ciki sosai da faruwar haka, ya kuma nuna jin daɗinsa. Sai dai likitan ya kafa sharuɗa da dama da dokoki akan cikin na Jamila. Domin mahaifar Jamila ba ta da ƙwari, tana saurin buɗewa. Babu zirga-zirga da yawa kuma babu ɗaukan abu mai nauyi. Sannan kuma shi kansa Khalid ɗin kada ya takura mata da fitina. Dukkanin abin da za su yi su yi, sai dai su bari har cikin ya yi ƙwari. Jamila rawar kai ya ƙaru, sai langwaɓewa take tana ƙara yin wani langwai, miji kuma sai ƙara rarrashinta yake yi yana tarairayar ta. Baito kakarsu kuwa ƙullo kaya ta yi ta dawo gidan ta tare, wai ta zo ta yi jiyar ‘yarta. Zuwanta gidan ne ma ya sa na san da samuwar cikin, domin har sashe na ta shigo tana yar min da habaici. Ina jin ta ta zo ta ƙaraci surutunta, uffan ban ce mata ba har ta gama hayaniyarta ta fita. Tun lokacin da likita ya kafa musu wannan doka, Khalid ya takura min da fitina babu dare babu rana. Gajiya na yi na daina yarda da shi, yana wahalar da ni. Amma da yake makiri ne sai ya shagwaɓe, ya yi ta rarrashi na, wani lokacin ma har kuka yake yi. Amma idan rashin mutuncinsa ya zo sai ya sauke min sama da kwando 10. Haƙuri kawai nake yi saboda na san zaman aure ibada ne. Gwaggo ta zo duba Jamila da ‘yan kayan dubiyarta, da ta zo gurina ta fara yada zango. Na ba ta abinci ta ci sosai ta huta, sannan ta yi sallah sai bayan la'asar. Muna zaune muna hira da Gwaggo ta dube ni tare da faɗin, "Sa'ida, ke kuma me yake daminki kika rame haka? Ko dai kishi kika sa a zuciyarki? Kalli yadda kika yi zama duk sai ƙasusuwa." Girgiza kai na yi tare da faɗin, "Wani irin kishi kuma, Gwaggo? Khalid ne kawai yake azabtar da ni, ya ƙi bari mu zauna lafiya. Masifar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Kullum babu sassauci, al'amarin ya ƙi canzawa." Gwaggo ta ce da ni, "Me yasa kin san halinsa ba za ki yi haƙuri da shi ba? Ina nufin me yasa ba za ki kawar da abin da yake kawo muku ɓacin ran ba?" Girgiza kai na yi na ce mata, "Gwaggo kenan. Ban san me zan ce miki ki fahimci abin da nake faɗa ba. Amma dai na san ni ta kowane ɓangare ba na zaluntar yaron nan. Shi ne kawai ya ƙi ya kwantar da hankalinsa." Gwaggo ta ce, "To in kuwa haka ne, to bari ni zai zo ya same ni. Don ba zan taɓa yarda ya zama marar adalci ba. Na lura dama kamar ya fi karkata gurin kishiyarki. Idan kuwa har ba zai yi adalci ba, to tabbas zai haɗu da fushin Ubangiji." Na ce mata, "Yana dai da kyau ki zaunar da shi ki yi masa faɗa, domin gaskiya wallahi ni na gaji da wannan masifar tasa." "Kada ki damu Sa'ida, insha Allahu zan yi masa faɗa. Tashi mu je ki raka ni na duba jikin nata," Gogo ta ce da ni. Hijabi na sa muka fita tare, kaca-kaca muka sami falon. Baito da Ummatu suna zaune da mahaifiyar Jamila. Zaune suke suna ta famar yin hira, ita kuma Jamila tana kwance a kan doguwar kujera tana bacci. Sun ci abinci duk sun yi baje-baje da shi a gida. Gwaggo ta sami guri ta zauna tana kallon Ummatu, "Ashe ke ma nan kika yo?" Cikin inda inda Ummatu ta amsa mata, "Eh wallahi na zo duba jikin nata ne." Gwaggo ta ce, "To ai yayi kyau hakan. Hakan babu laifi." Gaisar da sunayi a tsanake, babu yabo babu fallasa suka amsa min. Gwaggo kuwa bata gaisar da kowace ba daga cikinsu, sai ma ta ci gaba da yamutsa fuska tana bin gidan da kallo. Ta ci gaba da magana tana ce musu, "Ko kuwa don Allah ba kwa jin ƙarni da wari a gidan nan? Wace irin rayuwa ce wannan? Ku zo gidan yara kuna matsayin manya, a maimakon ku yi gyara kuma sai ku yi ɓarna." Cikin wannan ɗan taƙi da Gwaggo ta yi magana falon ya yi tsit, baka jin motsin kowa a cikinsu. Shiru na yi a zuciyata ina cewa, "Gwaggo kenan, ba a ci miki bashi." Gwaggo ta ci gaba da magana tana cewa, "Ai amfanin zuwanku shine ku yi mata gyara, ku yi mata gyare-gyaren gidanta kuma ku sa ta ta gyara jikinta.
Abin da ta yi ba daidai ba a matsayinta na yarinya sai ku sa ta ta gyara. Ku sa ta ta yi wanka, ku kwantar mata da hankali, amma don Allah dubi kun zo kun zauna sai surutu kuke, kuna ta famar hayaniya. Dubi yanda kuka yi kace-kace da falon, haba Baito. A wannan zamanin da ake ɗaukan cuta, ai kamata ya yi su idan ba su da hankali, a matsayinki na babba ke sai ki tsawatar musu. Baito ta ɓata rai da faɗin, "Gwaggo, matsala ta da ke kenan, shiga abin da ba ruwanki, shiga abin da bai shafe ki ba. Ina ruwanki da abin da idanunki suka gane miki?" Gwaggo ta ba ta amsa da, "Babu ruwana a cikin abin da bai shafe ni ba, amma ni bana ganin gaskiya na ƙi faɗa, kuma bana ganin an yi ba daidai ba na ƙi magana. Dole ne idan na ga gaskiya sai na faɗa, ko da za ku tsire ni da tsinken tsire." Na ce, "Gwaggo, don Allah maganar ta isa haka, a bar maganar haka." Jamila ta farka daga bacci tare da miƙewa zaune tana hamma. Gwaggo ta bita da kallo, magana ce a bakinta take sanyi, amma dai a wannan karanta shiru ta danne bata faɗa ba. Jamila kamar ba ta so ta gaishe da Gwaggo, ni kuwa ko kallon inda nake ba ta yi ba. Gwaggo ta ce, "Jamila, ga kayan lambu nan na kawo miki, Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya raba lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin ya Allah. Miƙewa ta yi tana gyara mayafinta da yake jikinta tare da faɗin, "To ni zan tafi." Ni ma na miƙe na biyo bayanta, Baito da Ummatu suka amsa, "To mu ma dai yanzu nan za mu taho." Gogo ta ce, "Oho, kuna iya kwanciyarku a gurin tunda zamanku a gurin shine zai ba ta lafiya. Ciki dai ba a kanta aka fara ba kuma ba a kanta za a ƙare ba." Baito ta ce, "Ramatu, wannan habaicin ya isa haka, ko don kin ga na yi miki shiru. Ciki dai Allah ne ya baiwa Jamila, kuma babu mahalukin da ya isa ce ciki ba na Khalid ba ne." Gogo tana ƙoƙarin magana na saurin rufe mata baki da hannuna, na kuma kama hannunta ɗaya na jata muka fice daga cikin falon. Kamar 'yar jagora haka nake jan hannunta tana biye da ni a baya. Ta yi saurin fuske hannunta tare da faɗin, "Sakar min hannuna, ni ba makauniya ba ce, kin kama ni kina ta wani jana sai ka ce makauniya. Ina za ki kai ni?" Kallonta na yi tana gyara mayafin kanta, na ce mata, "Gogo, don Allah don annabi ki riƙa yin haƙuri. Yanzu an riga an zama ɗaya, wannan cacar bakin da kuke yi ba ta da amfani. Ni wallahi zuciya ɗaya nake zaune da Jamila. Shi yasa kwata-kwata bana ɗaukanta a matsayin kishiya, ni a matsayin ‘yar uwa na ɗauke ta. Yana da kyau dai gogo ki shafa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki daina biye musu." A jera zuciya gogo ta sauke tare da faɗin, "Na ji daɗi da kika faɗi haka. Ki ci gaba da zama da ita da zuciya ɗaya, idan ma ita tana zaune da ke da sharri ko da mugun nufi, idan ta nufe ki da sharri ma zai koma kanta. Sannan kina magana a kan su Baito, kin dai san halina, ni ba zan ga ana ba daidai ba na yi shiru da bakina. Sa'ida, ya zama dole ne na faɗa musu gaskiya, sai dai duk abin da za su yi su yi." Na ce mata, "To shikenan, gurin faɗar gaskiyar ya kamata ki san abin da ya kamata ki riƙa faɗa." Shiru gogo ta yi bata tanka min ba, na ce mata, "Maje in sa direba ya kai ki gida ko?" Gwaggo ta ce da ni, "To dama zaman me zan yi tunda na riga na yi abin da zan yi. Sai dai idan jarumi ya dawo ki gaya masa cewa ina neman sa, don ba lallai ya je inda nake ba. Domin ba kullum yake zuwa inda nake ba." Na ce mata, "To shikenan. Insha Allahu zan gaya masa idan ya dawo." Ina tsaye direba ya ja motar suka tafi, mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fita. Na juya da niyyar na koma gidan. "Baito, wai menene na ga tunda na shigo kina ta faman shan kunu? Ko kin gaji da zaman jinyar ne kina so ki koma gida?" Khalid ne yake wannan maganar a daidai lokacin da ya dawo gidan. Baito rai a ɓace ta ci gaba da magana tana faɗin, "Kai dai bari Khalid, wallahi raina ne a ɓace. Bayan fitarka kakarka ta zo gidan nan. Kakarka Gwaggo da kuma matarka suka zo har nan suka ci mana mutunci. Har da kiran zuri'ar mu makwaɗaita, matalauta, ƙazamai. Raina ya yi matuƙar ɓaci da wannan al'amari." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu sauraron shirye-shiryenmu na littattafai, za su iya danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda muka ƙirƙire ta don Nobel zalla. Masu kallon shirinmu na mu koyi sarrafa hotuna za su iya danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Saminu Algaita domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu na koyarwa baki ɗaya.
Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.